Baba Suda, Sarkin Labari.
Hatsarin jirgin kwale-kwale a kogin ƙauren mata da ke ƙaramar hukumar Madobi ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, inda wasu kuma har yanzu ba a samu ganin su ba a cikin ruwan.
Kawai komai nan da ya ƙara ibar ruwa, ƙara ibar ruwa, kawai sai watsi da su haka. Ba ɗaya kife da su. Wa'ansu suka yi gabar, wa'ansu kuma idan mu suka ƙara dulmiyawa suka yi ƙasa.
Wani mai tallan biredi a babur sun yi arangama da babbar mota wadda ta taho da baya ta take shi.
Kansa ya taka gaba ɗaya ma, kan shi ya fashe baki ɗaya ma, ba ma gane fuskar shi komai komai.
Wani ƙaton gardi sanye da kayan mata ya shiga hannu lokacin da aka kama shi yana cusa kayan sata a hijabi a babban kantin supermarket akan titin gidan zu.
Me sunanki? Usman Umar.
Sunan macen. Sunan macen dai.
Namiji ne ya shiga mata, ya shiga cikin wannan katafaren supermarket ya dinga sunkume musu kaya.
Muna kuma tafa da fanninmu na lafiyar jikin bil'adama. Ku dai, ku dakace mu.
Ga saƙo ga masu harkar sayar da magunguna a kemis kemis. Hukumar kula da hada-hadar magunguna ta ƙasa da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria, PCN, tare da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, wato Kano State Ministry of Health,
da hukumar da ke kula da cibiyoyin lafiya masu zaman kansu a jihar Kano, FIMA,
na sanar da masu sayar da magunguna a kemis kemis da su tabbatar sun bi cikakken tsarin doka domin gudanar da sana'ar sayar da magani bisa ka'ida. A shaida cewa yanzu haka hukumar PCN tana zagayawa dukkan lungu da saƙo domin kakkaɓe masu harkar da basu cika ka'idar sayar da magani ba amma suke yi ta barauniyar hanya. Wannan kira yana haɗawa da waɗanda suka kammala makarantar harkokin lafiya sannan suke shiga harkar sayar da magani kai tsaye. Su sani cewa takardarsu ta kammala makaranta ba ta daidai da shaidar ikon sayar da magani. Dole ne sai an bi umarni da kuma yin rijista da waɗannan hukumomi sannan za a samu halaccin sayar da magani a cikin al'umma. Sai a yi hattara domin akwai hukunci mai tsauri akan duk wanda hukuma ta kama da laifin rashin yin biyayya ga tsarin doka. Da fatan za a kiyaye kuma a faɗaka.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, municipal ta Bashir Sanata ce.
Ina 'yan birni masu rajin sauya gyambo kafa, kuna ina masu fatan yi wa birnin Kano wankan tsarki? Ku zo ga soso da sabulu hannun matashi Bashir Sanata. Wanki birnin Kano daga jagwalgwalan waɗancan ina da ƙasa mu ce fanar. Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta yi kiɗan kugen a fito zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi na wannan karo. Ita ma NNPP ta Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso jan hali jan aiki da ɗabi'ar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na laliban mafi dacewa ta tasa gaba. Dagar neman shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano tsakanin zawarawa. Mu kuma nan mun ce ga Honorable Bashir Sanata, ɗan amanar Madugu, ɗan Kwankwasiya kafi gaban dawo dawo. Yayin ƙuro mu tattari ranar zaɓe mu damƙa mishi tikiti mu ga aiki da cikawa. Na tabbata gwamnatin majalisar ƙaramar hukumar birnin Kano hannun Bashir Sanata kamar kumba ne kamar katanta da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam da kuma jam'iyyar NNPP. Abba gida gida, amanar talaka. Wannan saƙo ne daga mai kishin ƙaramar hukumar birnin Kano, Salisu Abdullahi Manaja.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu shiga ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Fadar shugaban ƙasa ta ƙaddamar da sabon jirgin saman da aka siya wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kamar yadda mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman akan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya wallafa hoton jirgin a shafinsa na X, yana mai cewa jirgin zai maye gurbin tsohon wanda ake da shi da aka siya a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shekaru 19 da suka gabata. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sauke shugaban hukumar aikin haji ta ƙasa Nakon Jalal Arabi tare da maye gurbinsa da Farfesa Abdullahi Sale Pakistan na nan jihar Kano, wanda ya taɓa riƙe shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jiha, kamar yadda mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya sanar. Mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin matasa da wasanni Yusuf Imam Ogan Ɓoye ya ajiye mukaminsa. Ana dai alakanta ajiye mukamin nasa ne da neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa da yake sha'awar yi.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda hanyoyi da yawa cikin ƙwaryar birni suka lalace, inda al'ummar yankunan suke cikin wani hali, uwa uba unguwar Daɓai da Mundaɗu zuwa Shekar Mai Ɗaki, daga bakin jakadiya Husna Sulaiman Ɗanladi.
To bari mu fara da saƙon Abba Huzaifa wanda yake cewa Baba Suda kenan. Ai abun ba a cewa komai domin mu mata ma hanyar idan aka yi ruwa sai inna lillahi. Abba Salihi Tudun Rubuɗi ma cewa yayi, to mu da yankin mu sai dai addu'a, yanzu yanayin ma da muke ciki gaba ɗaya sai tafiyar ƙasa muke yi, ita ma sai ka ba a hankali ko ka faɗi. Maman Fadima cewa ta yi Baba Suda kenan, ai ku zo kawai Tudun Rubuɗi za ku sha kallo. Wallahi wannan ayyukan su ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kai, a saƙon Shamsu Yahuza Bala. Baita Abubakar Dotsa cewa yayi, ya salam, gaskiya bin irin wannan hanyar in bai zama dole ba babu yanda zan yi na bita. Sakon Ahmad Musa Gano ma cewa yayi, tabbas Baba Suda mu ma hakan take a nan hanyar mu da ke kan titin Madobi. Idan an yi ruwa gaba ɗaya titin shafewa yake yi. Pretty Kadi ma cewa ta yi, masha Allah, mu nan a Gwarzo sai dai mu gode wa Allah, duk an mana titina lungu da saƙo. To bari mu karkare da saƙon Amina Ibrahim Musa wanda take cewa, asalam gaskiya kamata gwamnati ta shiga lamarin a samu gyara sosai a ciki.
Jigon rahotanninmu a yau kuwa zai kalli batun yadda aka sami iftila'in kifewar jirgin kwale-kwale a garin Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi, inda kwale-kwalen yake cike da maza da mata, yara da manya, waɗanda suke dawowa daga aikin shinkafa da suka yo a garin Ƙarfi na ƙaramar hukumar Kura da daddare. A zantawar jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u da wani makusancin mutane shida daga cikin waɗanda iftila'in ya ritsa da su, ya ce daga cikin shidan guda biyu 'ya'yansa ne, ragowar kuma 'ya'yan 'yan uwansa ne.
Ina da mutum shida wanda family ɗina ne. Akwai guda biyu waɗanda ni na haife su, akwai guda uku 'ya'yan yayata, akwai guda ɗaya kuma ɗan wana ne. Amma shi jirgin muna ganin ba lodi ba ne dai, abin da ya zo ƙarar kwana ce ta in ta zo, don muna ɗaukar sama da mutum 20 ma da wani abu shi, amma lodin bai kai kimanin da za a ce shine kawo wannan ɗin ba. Dan ni a lokacin ma yaran akwai wacce ma ga ni ga tana cewa ga babanmu can ya zo, kuma ba yadda zan yi iya kai musu gudunmawa kan ɗauki, saboda in na tafi za a iya yin gaba ɗaya a lokaci. Dole haka na runguma kaddara. Dukkanin musulmi dama ya gaji ya runguma wanne ne, ko ba wannan ruwa dole a wannan rana dai ba za su yi wannan lokaci ba. Wani mai rai a cikin mutum shidan nan da nake gaya maka.
A ci gaba da binciken da jakadan nami ya yi a wajen da al'amarin ya faru, shaidun gani da ido sun bayyana masa cewa jirgin yana ɗauke ne da mutane sama da 10, inda wani mahaifin wata yarinya da take ciki ya bayyana masa cewa yana tsaye yana kallon jirgin da 'yar tasa a ciki, jirgin ya kife da ita, har 'yar tasa tana ta kiransa, amma haka yana kallonta ta nutse a cikin ruwan.
Kaga wannan ɗan tushen da suka hauro haka komin ya zo ya gogi wannan dutsen ya ba da kuri kuri, mahin na farko ya faɗo, na biyu ya ƙara biyo shi, mahin na biyu kenan. To ɗaya mutumin ya taso, ɗaya kuma bai taso ba a cikin kwale-kwale. Da ya zo nan ya ebi ruwa haka, ya ƙara ɗiban ruwa haka kwale-kwale, ya miƙe haka, uwa zai miƙe, ya ƙara tanjamar ruwa haka, ya ƙara tanjama haka. To shi kuma wanda ya fito a nan ɗin ya ƙara bin komin ya riƙe haka, ina ƙoƙarin dawo, ina ƙoƙarin dawo, da suka je can wanda suka je gaba kawai komin nan da ya ƙara ɗiban ruwa, ƙara ɗiban ruwa, kawai ya yi watsi da su haka, ba ɗaya kife da su. Wa'an suka yi gabar, wa'an kuma idan mu suka ƙara dulmiyawa suka yi ƙasa, ka ba damar ceto. Mutanen gari ne suka yi wannan ceto. Akwai ma wanda babanta yana nan gun, su biyu ne suna cewa ba taimakan ba wa taimakan, ni ba zan iya taimaka muku ba, ni ma an ne goyi dai a cece ni, ina kallon ta ya ƙasa ta yi.
Ya zuwa lokacin da yake tattaunawa da shaidun gani da idan sun kuma ce yanzu an samu nasarar ceto mutum uku kuma har an yi jana'izar su, inda shi kuma direban jirgin yake karɓar agajin gaggawa, kuma ya zuwa yanzu aikin ceton ya tsaya.
Domin shiga ruwa tun daga inda ake yin fito, muka ninka muka yi gabas don nemo gawawwakin waɗanda aka rasa. Da yake ba zuga guda ɗaya bane ba, mun dawo domin mu dawo farkon inda abun ya faru mu sake shiga. To kafin nan mutanen da suke bayan mu sai suka datse mu, su sai Allah ya ba su nasara, sun samu nasarar samo gawawwaki guda uku. Akwai gawar yarinya guda ɗaya, akwai na mata aure guda ɗaya, akwai na namiji magidanci daga cikin gawawwakin da aka samu guda uku. Muna kaddara cewa in Allah ya yarda zuwa anjima za mu iya sake komawa domin bincikawa. Idan kuma Allah ya kaddara ba mu samu a yau ba, hakanan zuwa gobe za mu iya sake komawa wannan ruwa.
Shi ma wani guda daga cikin fasinjojin.
Da ya tsallake rijiya da baya ya magantu.
Mun zo sai muka tarar kogi ya yi ruwa. A lokacin da muka tafi babu ruwa. To wannan ruwa da yayi, mun saba da man insha Allah ba wata matsala ana hauro da mu. Masu komin sun yi ƙoƙari sun yi haure kamar yana al'ada komi take, sun yi haure za su yanko, sun yanko ta ɗaya komin ya abin nan, suka kuma komawa, suka kuma shirya, suka kuma abin nan. A na ukun to Allah da ikonsa kamar ka ce wani ne ya kama tsakiyar komin ka ya danna, shine dagowar da zai yi. Ni kuma sai Allah ya kaddani na zunduma cikin ruwa, ni ne farkon wannan fara fadawa cikin ruwan. Sannan mahin dina ya biyo ni muka yi ƙasa, Allah bai sa ya danne ni ba. To na taso ina ƙoƙarin dafe komin, su ma yaran da suke fitan su ma suka diddira cikin ruwan, muka haɗu muka kama komin muna ƙoƙarin tura shi mu kai hari. To yaran da sun yi iya ƙoƙari, sakamakon da sun fi ni kuruciya, ni kuma ƙarfi na ya ƙare. Muna wannan abu muna ƙoƙarin tura domin mu tsilatar da su, to ni ƙarfi na ya ƙare, na shika na bassu ne nin kaya na haure.
Akalla kun kai ku nawa a cikin kwale-kwalen?
Akalla a cikin kwale-kwalen nan za mu kai kimanin mutum 12. Dan kamar na san wannan abin zai faru, wallahi sai da na ƙirga iya adadin mutanen da suke cikin komin, har da ƙaramin goyon da yake goye sai na irga.
Na hali kuka samu kanku a lokacin da wannan al'amari ya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na ga tashin hankalin da ban taba ganin irinsa ba. Kuma a gaba na mutane suka dinga tafiya ba yadda zan yi. Ruwan yana gudu ne da ƙarfin gaske.
Wani ma da matarsa take cikin jirgin har da 'yarsa ya bayyana mana halin da ya samu mai ɗakin nasa.
A jiya ne Allah cikin hikimarsa mai ɗakina ta tafi ziyara, ko in ce haihuwa da aka yi a can ɓangaren iyayenta a can Hayin Ƙarfi. To alhamdulillah, bayan ta je sun yi gaisa da 'yan uwa dai haka an yi sha'ani, ta dawo, to kuma iftila'i ya faru a bakin kogi. To Allah cikin hikimarsa kuma ya nuna mana ita uwar. Yawa yanzu haka yarinyar muna neman ta ba mu same ta ba. Ita mun ɗauko ta kuma alhamdulillah mun zo mun yi suturarta. Lokacin ta ne yayi. Kafin ta yi wannan tafiya, Allah cikin hikimarsa, ka san idan mutum lokacin sa yayi baya rasa ɗan wasu abu haka da zai dinga ɗan abu nan, tunda ɗan zazzaɓi haka ya ɗan taɓa ta haka ɗan na kwana 2, wanda har muna nuna mata ma ta haƙura da wannan abu nan, sai ta ga cewa ai zumunci ne, yan uwanta in bata je ba za su so kuma za su zo mata in ta ce ba ta da lafiya. Don haka ƙwara ta daure ta je a haka. Nakan tuna da wannan hakan ƙoƙarin zumunci a gaskiya daidai gwargwado.
Wakilin mai unguwar yankin da abin ya faru, wato garin ƙauren matan Bango, ya gaya mana cewa yanzu haka ana hasashen mutane shida ne a cikin wannan ruwan.
Jiya da magariba har abin da ya kawo zuwa wayewar garin yau, mun yi iya bakin ƙoƙarin da zami. Allah ya ba mu ikon an samo ceto mutum uku a cikin wayannan mutane da wannan itila'i ya same su, a mace suke, an yi suturar su. An samu ceto rayayyu wayansu wayanda yake sun fito tun ajiyan wayannan tun 14 suka ɗebo a cikin kwale-kwalen, saboda shi ɗaya ya galabaita mai tuka kwale-kwalen, don sakamakon shi ma sai a cikin ruwan aka ɗauko shi. A yanzu akalla cikin ruwan nan za a samu kimanin mutum shi. Shirinmu na gaba a yanzu dai mun ba da sanarwar dai cewar masu ɗaukar yashi haka can da suke aiki, tunda suna bakin ruwan suna aiki, ko da Allah bai sa sun samu ganin wani ya zo zai fice, su kare mana shi.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995. Muna jira. Amma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, kuma Baba Gaza ya tsakuro wasu daga cikin wanda kuka turo mana.
Alkasim Isaac Doku, da ra'ayinka za mu fara. Ta ce idan ajali ya yi kira ko ba ciwo sai an tafi. Ya kamata idan dare ya yi a riƙa haƙuri da kowanne irin tafiye-tafiye, musamman a jirgin ruwa. Allah ya ji kansu ya gafarta musu ya karɓi shahadarsu baki ɗaya, amin. Baban gida Abubakar Buba Fajewa kake cewa Baba Suda, mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika ana yawan samun kisafewar kwale-kwale a ƙasar mu Najeriya, musamman ma a wannan shekara. Ya kamata a tsananta bincike domin gano abin da yake haddasa kifewar kwale-kwalen. Basiru Muhammad Garko da hasbunallahu wa ni'mal wakil ya buɗe, ya ce Allah ji kansu da rahama, su kuma Allah ya bayyana su waɗanda ba a gani ba kenan. Kamisu Balarabi Kamis Tsamawa da yake daura da inda abin ya faru ya ce Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar nutsewar kwale-kwale, Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, da fatan dai gwamnati da al'umma za a abin da ya dace wajen gujewar faruwar haka. Firdausi Ibrahim na Ibawa kuwa ita ma ta ce kira na ga mahukunta da gwamnoni su shigo ciki su inganta ababen sufuri na cikin ruwa ko za a samu raguwar haɗuran jirage. Gaskiya mutane suna da ganganci, ya za a ɗauki sama da mutum 20 a kwale-kwale ɗaya kuma da daddare? Ya kamata mutane su dinga kiyaye lafiyarsu. Allah cikin waɗanda suka rasu ya yafe musu kurakuransu. Ra'ayin Ibrahim Abdullahi Kanwa.
Aminu Almustapha Jalla yake cewa Allah ya kiyaye, ya kamata a ɗauki mataki na sama al'umma da suke sufuri da kwale-kwale nagartattun abin sufuri saboda gudun afkuwar haka a nan gaba. Alkasim Isaac Duku buɗewa ya da shawara ce ita ya kamata a daina bari ana kaiwa dare saboda yanayi na tsaro da kuma ceto rayukan al'umma. Daga nan sai fashe da kuka. Ya ce ko da yake idan Allah ya sa kwanan mutum fa ya ƙare, babu tsimi babu dabara, kai dai Allah ya sa can tafi nan, amin. Mu karkare da ra'ayin Shitu SYS da yake cewa Allah ya gafarta musu ya sa aljanna makoma a gare su, amma jama'a ya kamata a daina yi wa jirgin ruwan lodin fasinjoji fiye da kima. Wasu kenan daga cikin tara ra'ayinku a wannan rana da ke nuni da mika saƙon ta'aziyya da kuma jajantawa da kuma jan hankalin gwamnati ta shigo ciki domin samar da hanyoyin sufuri na zamani. Gare ki Alin Manzo.
To sannu da ƙoƙari mai dala, ko da dai a wata mai kama da wannan ɗin, ita kuma daga can yankin Sharaɗa wani ibtila'in aka kuma samu a yau, inda wata babbar mota ta taka wani mutum mai tallan biredi a babur sakamakon wasu manyan motoci da suka tsaya a kan titin. Shi kuma mai babbar motar tankin ruwa yake yin baya don ba ta hanyar, ƙarshe ya take shi bai sani ba. Jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi ya zanta da shaidun gani da ido.
Ya taho daga gidan biredin da Jayin, yana gaba ina bin sa a baya. Ban kaso ko samu mai karan mota ya doko shi ko babban mota na bus ya taka shi kansa, ya taka gaba ɗaya ma kanshi ya fashe baki ɗaya ma ba ma gane fuskar shi ko komai. Eh, mun san shi a gidan biredin nan yake, mun san shi a fuska hakan ne ba sunan da ma'aikata da yawa a cikin kamfani. Shine farkon ɗauko kaya ma da yanzu ya sabo ya fito.
Da ba wani mutum, wallahi wannan ban Allah ba zai rasu ba. Haka akwai sila kenan. Ya ƙwace wani mutum su koma wancan hannun.
Su ina suke fakin din?
Ga suna kan hanya, hanyar Sharaɗa, kan titi kuma.
Nan motocin da ake ajiyewa a bakin hanya shine ya ke haifar da hadari a wajen nan. Saboda kullum hanyar mu ce, kullum muna zuwa muna kaiwa da komowa a hanyar. Motocin nan da ake faka a kan hanya shine yake haifar mana da matsala wallahi. Motocin kamfani ne na nan Sharaɗa.
Da fatan Allah ya ƙara kare faruwar hakan a nan gaba, ya kuma jiƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Za mu leƙa ɗakinmu na kasuwanci.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Kaji gida ya
Ina al'ummar karamar hukumar Garko, mata, maza dan matasa gami da dattawa, ga ɗanku masoyinku mai ƙaunar ku Honorable Kabir Ahmad Mutawallan Garko, ɗan kasuwa, gogaggen ɗan siyasa, masoyin Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, masoyin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan ɗan amanar Hajiya Ladidi Ibrahim Abba Garko. Matawalle ba kwankwashe usul da ya riƙe amanar ɗan Musa tintintini. A dan haka ne dandazon masoya don magoya bayan tafarkin ɗariƙar Kwankwasiyyar Garko ke cewa lokaci yayi da za a saka alkhairi da alkhairi ta hanyar danka masa tutar takarar shugabancin karamar hukumar ta Garko. Da zarar kuma Honorable Kabiru Ahmad Matawalle ya zama sabon zababben shugaban karamar hukumar Garko, a nan ne za a yi tozali da mamakon ruwan aikace-aikacen raya ƙasa da nan more rayuwa, kwatankwacin yadda Balaraban Gwamna Abba Gida Gida ke shimfiɗawa a birni da karkara. Wannan saƙo ne daga al'ummar Garko masu kishin karamar hukumar.
Barkanmu da dawowa. To daga can kan titin gidan zu kuma dubun wani matashi ce ta cika sakamakon yadda jami'an wani babban kantin supermarket ya cika hannunsa da shi, inda matashin yake sanye da hijab mai lakabin jalbab, kamar yadda wani shaidan gani da ido ya shaida wa jakadiya Umma Suleiman Sagagi yadda aka cika hannu da matashin a matsayin mace.
Wannan bawan Allah namiji ne ya shiga mata, ya shiga cikin wannan katafaren supermarket wanda yake a Zoo Road, inda bawan Allah nan ya shiga ya dinga sunkume.
Musu kaya, mun kama shi da shadda guda biyu a hannu wanda ya ɗebo su ya saka su a cikin hijabi. Bayan hijabin akwai abaya a ciki da ya saka, akwai irin ɗan kwalin da mata suke ɗorawa mai kaman hula a kansa, wanda in ka kalli dressing ya sa irin skin tight ɗin nan na mata, wando a ciki da safa a kafarsa da takalmi irin soso ɗin nan. In ka kalle shi gashi dogo, baki mai tsayi, amma da ka kalle shi babu wata siffa da ta nuna alamun cewa lalle ilalla wannan mace ce, saboda idan mace ce akwai siffofi na mata wanda zaka iya gani daga jikinsu wanda yake nuna. Wannan bawan Allah duk babu wannan abin a jikinsa, yayi shiga domin ya zo ya sata ne.
Jakadiyar tamu ta so jin ta bakin wanda ake zargin, amma hakan bata samu ba, sai dai ta naɗo mana muryarsa a yayin da ake yi masa tambayoyi.
Me sunanki?
Usman Umar.
Sunan macen?
Sunan macen dai.
I came to just see Kano flex.
You want to flex?
Yeah.
What brought you to side?
I came to steal.
You come to steal?
Yes, sir.
Why?
Sir, I don't have for transport fare.
For transport fare?
Yeah, I didn't lose all the money where I get for Bet Naija shop.
Fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma ci gaba da tonawa masu mugun aiki asiri. Sai kuma karamar hukumar Dawakin Tofa, inda ake zargin wasu matasa da hallaka jami'in bijilante a garin Dungurawa, inda ɓata garin da ake zargi suke cewa suna zarginsa da matsa musu, shine a jiya suka bi dare suka yi masa mugun aiki na raba shi da rayuwarsa ɗungurungum.
Akwai wasu yara haka dai da suke dan abubuwa haka dai haka marasa kyau na yau da kullum. To sun samu wani bawan Allah da wani ya noma haka, to sun je gurin da ya noma sun dan yi mai barna haka, shi kuma wannan bawan Allah ya musu irin tsawatar musu kan su bari. Tun a lokacin da suna dan kamar kullace da yaron saboda abubuwan da suke faruwa su bai musu ba, suna abin su ya zo ya musu magana kan su daina abin da suke baya da kyau. To sai suka kullace, sai da daddare ya zo nan Dungura ma ya kawo cajin wayarsa ya koma gida. To sai ya haɗu da su a gurin wani mai shayi haka. Ai me yasa ni na haifi kamar ka amma kuma kuke zagi na? Nan dai ashe yaron ashe akwai wuka a jikinsa. Ko shi wanda yake a wurin suna dan ba wa mutumin haƙuri cewar ba fa ka yi haƙuri saboda yaron nan sai a hankali ka sai tashi sai je ya samu wuka kawai sai buga wancan din.
Da haka kuma za mu je ga jakada Abubakar Sabo, inda yake ɗauke da fanninmu na lafiyar jikin bil'adama.
A fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan rana za mu duba ne kan yadda ya kamata mai juna biyu ta bawa abin da take ɗauke da shi kulawa domin kare masa lafiya, musamman ma abin da ya shafi haƙori, tare da ƙwararren masanin lafiyar baki da ke aiki a babban asibitin Dawakin Kudu a nan jihar Kano, Muhammad Tijjani Sali, wanda aka fi sani da Anwar.
Lokacin da take da akwai juna biyu, ana da buƙatar ta rage shan abubuwan siga. Kada ta dinga shan suga wanda zai mata yawa a jikinta, saboda wannan shugan yana ba da gudunmawa wajen karya garkuwar da take gina haƙori, sai ya zama garkuwar haƙorin ba ta da ƙwari. Shine za ku ga cewa idan an haifi yaro lokacin da yake wata na 6, sanda ya fara yin haƙori, kafin a ce wannan haƙoran na haihuwa ko na yarinta na farko sun gama fitowa a bakinsa, sai a ga nan da nan har sun fara marmashewa ma. Wala Allah za a ga suna ɓanɓangarewa wani farfara haka, ya danganta da irin yanayin wata samu kanta, banda wannan acid na ciki.
To insha Allahu a mako mai zuwa za a ji mu da ci gaban batun tare da ƙwararren masanin lafiyar bakin Muhammad Tijjani Sali, wato Anwar. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari dattijo, kafin mu karkare shirin kuma makarantar koyon harshen Larabci ta manya wato Alfurkan Arabic School ta buɗe sabon reshe a unguwar Mai Kalwa da ke masallacin Uhud da ke Na'ibawa. Magidanta mata da maza da basu taɓa karatu ko rubutu ba ko furta kalmar Larabci ba za su samu damar shiga makarantar. Ranakun Asabar da Lahadi ƙwararrun malamai za su ke koyarwa a sabon tsarin da ya baiwa iyaye maza da mata, yayin da iyaye mata ke ɗaya ɓangaren domin ɗaukar darasan koyo da ta'ammali da harshen Larabci. Kamar yadda aka saba a dukkanin sassan makarantun na Alfurkan, ajin manya maza zalla da ke Almuntada Ɗorayi da kuma sabon sashin da ke masallacin Uhud a Na'ibawa. Karatuttukan za su gudana ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai daga ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 12:30 na rana. Wannan dama ce ga waɗanda ke da burin koyon harshen na Larabci da karanta shi. Za ku iya tuntuɓar su a lambobin waya kamar haka: 07039662440 da kuma 08067229339, sai kuma 08036006233. Duka duka da haka shirin.
Na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Adam Abubakar Inda Lahi ya tace kuma ya sada da ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni da na shirya na kuma gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.